الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, karatunmu na yau shine matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga al'umma, matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu, wannan darasin zai ƙara bayyana matsayin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga wannan al'umma a cikin kuma Alƙur'ani mai girma. Zai shahi abu guda biyu, zai shahi abun mamaki ga ‘'yan tatsine ko ‘'yan ƙalaƙato ga yanda Alƙur'ani ya zo da matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har a samu wani ɗa musulmi mai hankali da zai iya ganin wai za a iya yin musulunci amma ba dole sai ta hannun Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, har ya ga wai za a iya koyon Alƙur'ani ba ta hanyar ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam, har wai a samu musulmin da ke ganin wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai zo ne ya miƙa mana Alƙur'ani, shi ya tahiya ta ba ‘yan tatsi ne, ba su da buƙatuwa, ba su da buƙata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai sai dai musu tilawa kaɗai. To da yarda Allah, daga wannan darasin, darasi na biyu, shi zai bayyana mana wato gaɗe-gaɗe duk mutumin da ke da aƙida ko fahimtar wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne kawai domin ya zo yin tilawa ita kaɗai, to kafiri ne, ya kafirta. Da haka wannan darasin na yau zai ɗauki ɓangare biyu. Kamar yadda muka yi bayani, Alƙur'ani ya ce ya sanya al'umma Annabi Muhammad waɗanda suke bisan gaskiya ummatan wasata, su ne al'umma ta tsaka-tsakiya, ta tsakiya. Lokacin Annabin rahama yana duniya, da shi da sahabbai gaba ɗaya addininsu wasat ne. To har yau har gobe duk waɗanda ke wato addini tsaka-tsakiya su ne ke kan gaskiya. Da haka addini ba a so ka kasa kai ga addini, ka kasa kai ga abin da Allah ke so ka tsaya baya, kuma ba a so ka zaƙe ka tsallake addini. Da haka shaiɗan wato ya kai ɗan bala'i, yana ƙoƙarin ya tare al'umma su kasa kai ga addinin na asali. Idan kuma ya ga sun kai ga addinin, to zai yi ƙoƙarin kuma ya tura su. Ma'ana malamai suka ce shi shaiɗan asali addinin yake so ya hana ka. Idan ya ga ka dage sai ka yi, to kuma sai ya kama tura kai, kama tura ka kuma har ka tsallake addinin. Bari mu kawo misali. Daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda su ba su kai ga addinin ba na musulunci, sun tsaya baya. Addinin musulunci shine alkitabu wa sunna, ati'ullaha wa rasulahu ko ati'ullaha wa rasul. Wannan shine addinin Allah. Duk wanda bai kai gare ba, bai kai ga addini ba, yana baya. To zaka ga waɗanda su wato sun tsaya yin ɗa'a ga malamansu ko shehunansu, ba su kai ga ati'ullaha wa ati'ur rasula ba, a duka komi nasu nan ya ƙare wurin biyar malamansu da shehunansu. Waɗanda suna ganin wato abin nan alkitabu wa sunna bai isa ba, sai an bi wasu, sai an gamo da karantarwa wasu da sauran ire-irensu. Kaga waɗannan ba su kai ga addini ba, sun tsaya biyan wasu, har yau ba su kai ga ati'ullaha wa ati'ur rasula ba. Waɗanda suka tsaya alkitabu wa sunna, ati'ullaha wa ati'ur rasulu, su ne ke akan addini. Sai wasu su kuma wurin ƙoƙarin tsarkake addinin sai suka zaƙe har suka tsallake addinin, suka wuce addinin.
Duk wanda ya wuce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addini, to ya wuce addini, ya tsallake addini. ‘Yan tatsi ne kenan, ‘yan Kala Kato kenan. Su sai suka kai ga cewa a'a, su Alƙur'anin ma ba su buƙatar wanda zai karantar da su shi, su ne za su karantar da kansu. To da haka waɗanda suka yi wannan sun tsallake addini, waɗanda har suka kai suka ture wanda aka aiko da addinin, suka ce su za su yi da kansu. To da haka yanwa masu albarka, haka abin yake. To a yau za mu karanto ne matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma, wato sannan darasi mai bi ma wannan shi zai zo da bayani akan wato matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan shi addinin namu da kuma musulmi. Ma'ana, darasin da zai biyo wannan insha Allahu shi zai nuna ba a iya yin musulunci sai ta hanyar Annabi Muhammad, sai an bi koyarwar shi, sai an bi karantarwar shi, ba a iya bin Alƙur'ani sai haka. Kuma darasin da zai zo a gaba insha Allahu shi zai karantar da mu ko ka bi Annabi, ka bi karantarwar shi, ko ka kafirta. Darasin namu shine ‘yan tatsi ne sun yi ma Alƙur'ani ƙarya, sun ma Allah da manzon Allah da Alƙur'ani ƙarya. Kaman yaya? Da suka ɗauki wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar kowa yake, da haka su ma kaman matsayinsu ɗaya da Annabi, bakin su yi musu tilawa Alƙur'ani, ba su buƙatar ya koya musu komi. Da haka nan wato ba su ɗauka addinin musulunci ba ta hanyar Annabi ya zo dole sai an mai ɗa'a. A'a, wato kowa zai iya yin ɗauko Alƙur'ani ya fasarta da ra'ayin shi, ba buƙatar sai ya koma ya girmama Annabi, ya yi ɗa'a ga Annabi, ya so Annabi, ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haƙoƙi ne. To wannan duk wanda ya wannan ya kuma wai a Alƙur'ani su gano. To duk wanda ya zo da irin wannan fikiran jahili ne, fasiki ne, kafiri ne, wato sannan kuma ya yi ma Allah ƙarya. Za mu gani shin Alƙur'ani shi ne ya nuna wato matsayin Annabi kamar yadda ‘yan tatsi ne suka ɗauke shi haka ne Alƙur'ani ya nuna haka, ko ƙarya ce suke yi? Shi ne karatun namu insha Allah. Aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa Muhammadun Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. Abin Alƙur'ani mai girma ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne manzon Allah. Da haka shi ne Allah ya aiko, ya zaɓe shi, ya aiko shi da wannan addinin. Wallazina ma'ahu, waɗanda kuwa suke tare da shi tun da har yanzu har gobe, ana gane su ke tare da Annabi, da haka manzon Allah da kuma waɗanda ke tare da su. Idan kana son ka zama na Allah, to dole ka zama cikin waɗanda ke tare da Annabi Muhammad. To su waye? Ashidda'u alal kuffar, suna da zaka gansu suna da tsanani ga kafirai, ruhama'u bainahum, suna da tsananin tausayawa da jinƙai tsakaninsu. To kun sa abin mamaki, duk cikin firak na addini, duk cikin ɓangarorin kalkaso addini, babu waɗanda ke tsananta ma junansu kamar ‘yan ƙalaƙato, kamar ‘yan tatsi ne, babu sauƙi tsakaninsu. Saboda aƙidai addinin ba zai biyu ba, sun sako addinin, da haka kullum tsanani ne tsakaninsu, yanzu suna muƙabala tsakaninsu, suna kafirta junansu. Da haka nan tun daga nan kana gane ‘yan tatsi ne ba sa bisan hanya. Yanzu ɗauki wato ahalus sunna, wani ahalus sunna ne kasan yana kafirta wani ahalus sunna, shi ke nuna suke bisan daidai. Ɗauki ‘yan shi'a, ‘yan shi'a suna da makarantu guda biyar waɗanda kowa yana kafirta wani, kamar usuliyya da tafkikiya da sauran irinsu.
'Yan ɗariƙu su ma za ka samu yanzu akwai 'yan haƙiƙa waɗanda 'yan ɗariƙu na kafirta su, su ma kuma 'yan ɗariƙa ne. Amma ba za ka samu ahalus sunna ba suna kafirta juna. Shi ke nuna waɗanda duk ke tare da annabi, in dai addinin su irin na tare da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to za ka ga suna da tausayawa da jinƙai da ƙaunan junansu. Allah subhanahu wa ta'ala ce tarahum ruk'an sujjada, za ka gansu suna yin ruku'i, suna yin sujada. ‘Yan tatsi ne akwai waɗanda sun daina yin ruku'i, sun daina yin sujada. Wannan kaɗai ya nuna ba su tare da annabi. In dai mutum yana tare da annabi, za a gane shi yana sallah, kuma irin sallah shi kuma akwai ruku'i, akwai sujada. Da an ga ka ba ka ruku'i, ba ka sujada, ba ka tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman kyauta, falala daga Allah da neman yardarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ce misalinsu haka nan ne misalinsu yake a cikin Attaura. Attaura ta kawo cewa annabin rahama zai zo kuma da waɗanda ke tare da shi, haka su take. Wal Injila, haka nan Linjila ta zo da wannan bayanin, annabin rahama zai zo da duniya, waɗanda ke tare da shi, haka nan ne su take. Sai mai gaba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce simahum fi wujuhihim min athar sujud, alamarsu a cikin huskokinsu wato akwai abin nan gurabu na sujada. Za ka gansu ga goshinsu, ga hancinsu, za ka ga alama gurabu, sawu, kufai na nami tras na sujada. Yanwa masu albarka, tun daga nan akwai 'yan tatsinin da sun daina ruku'i, sun daina sujada, sun ce wannan sallar wai ba ita ba ce, wai tsaye da sallah wai tsaye da dokoki ne, sallah ta ɓace. To da haka nan duk ɗan tatsinan da ke da irin wannan aƙida kafiri ne shi, ba a buƙata ya kawo aya, kawai sai dai a ce ya musulunta ɗaya. Kuma duk ɗan ɗariƙa, duk ɗan tatsinin da ya ce wai an kasa gane sallah, wannan sallar da musulmi suke yi ba ita ba ce, to ka karanto mai wannan aya ka ce ya fasarta. Allah ce tarahum sujjadan ruk'an simahum fi wujuhihim min athar sujud. Mun fafata da yan tatsin da ke cewa sallan nan da muke yi muna gohon banza, muna duki dukin banza, wai ba ita bace sallar da sallah, wai ba irin ta bace ba su gani a cikin Alkur'an. Cikin Alkur'an duka babu wannan. To kaga gashi nan, to sai ka tambaye shi, Allah ya ce tunda ka ce babu sujada, simahum fi wujuhihim min athar sujud, fasarta mu ji. To waɗannan su ne musulmi na tare da annabi. Duk wanda ba haka ba, ba ya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan yan uwa masu albarka, aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi akwai alif wallam, wannan annabin inji Allah, aula shi yahi, bil mu'minina ga masu imani, min anfusihim daga rayukansu baki ɗaya, daga kawunansu. Annabin nan wato wanda bai san matsayin shi ba yanzu sai ya sani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya yi musulmin duniya gaba ɗaya shi kaɗai. Da a taɓa rai ne ƙara a taɓa rayukan musulmin duniya. Annabi wannan annabin aula shi ya ta kowane irin hihiko ga muminai. In dai kai mumini ne, to annabi ya hi ka ta kowa, ya hiranka, ya hi komi naka. In babanka mumini ne haka. Da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hi ni, ya hi ubana, ya hi mahaihiyata, ya hi malamaina, ya hi duniya da abin da ke ciki. Da haka nan in dai malamin ka mumini ne, musulmi ne, to Allah ya ce annabi ya hi shi. Sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi malamin ka kamar da'a ta daidai shi. In dai babanka mumini ne, to annabi ya hi shi. In kai kana cikin mumini, annabi ya hi ka. Wato aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku ɗan tatsi ne ko kuma duk wanda ke hihita magana wani akan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ku ɗaukaka muryoyinku sama da muryan ma'aiki, sama da sautin shi.
Fauka sautin Qur'an aka ce, au fauka sautin nabi, fauka sautin nabi. Wannan yana Alƙur'ani ya nuna annabi yana yin sauti, yana yin magana, ta yi sauti, har ma aka sa doka kada ka. Wato wannan yana nuna wato la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku masu imani kar ku ɗaukaka sautin ku sama da sautin ma'aiki. Kaga Alqur'ani yana annabi na sauti yana magana, har ma an sa doka kar ka ɗaga muryar ka sama da muryar ma'aiki, ba a ce fawqa sautil Qur'ani ba. Wala tajharu lahu bil qawli, kar ku riƙa bayyana magana lahu gare shi, shi annabi, ka jahar ba'dukum li ba'din, kamar yadda kuke bayyana magana sashen ku ga sashi. Wato wannan ɓangaren a aikace annabin rahama yana magana kar a ɗaga murya, kar a bayyana magana kamar yadda ake bayyana ga sashenmu. Sannan wajen aiki da magana shi, kar ka ɗaga magana wani, ka girmama magana wani, ka hihita magana wani mutum a duniya sama ga maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gaba Allah ki ta qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Al Imran aya ta 32. Allah ce ya ku masu imani ku yi da'a ga Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Idan ka bi abu biyu ka tsira ka sha. Idan ka bi abu biyu kai ne ke kan addini. Alkitabu was sunna, Allahu war rasul. Ka ce musu ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Fa in tawallau, duk wanda ya juya baya daga bin Allah ko daga bin Allah da annabi gaba ɗaya ko daga bin Annabi Muhammadu, wato fa inna Allah, to ku sani lalle Allah la yuhibbul kafirina, baya ƙaunan kafiri. Da haka duk mutumin da ya ƙi bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wato kafiri ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta gaba Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa anzalna, na'am, Allah aya ta gaba ce qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya ku mutanen duniya, inni rasulullahi ilaikum jami'a, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku baki ɗai kaf. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne aka aiko zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya. Sauran annaba sai a ce ila qaumihi, Musa ila qaumihi, wato abin nan ne ya abin nan Nuhun ila qaumi. Aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala ke cewa wallazina yu'dhuna rasulallahi lahum azabun alim. Waɗanda duk suke cutar da wato wanga annabin Allah, manzon Allah, suna da azaba mai raɗaɗi. Wallazina yu'dhuna Rasulallah, waɗanda ke cutar da, suke saɓa ma, suke cutar da manzon Allah, suna da azaba mai raɗaɗi. Ba ce waɗanda ke cutar da Alƙur'ani ba ko suke saɓa ma Alƙur'ani. A'a, manzon Allah keɓe. Ban san cutar da manzon Allah ba da ya kai mutum ya ce saurarin maganan ma manzon Allah haramun ne, ko aiki da maganan manzon Allah haramun ne. Ban san cutar da manzon Allah da ya kai ga wannan ba. To Allah ce lahum azabun alim. Aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala ke cewa wato wa ma abin wa ma kana lakum an tu'udhu Rasulallah, bai dacewa gare ku, bai zama halal gare ku ya ku musulmi, ku cutar da manzon Allah, ku saba ma manzon Allah. Allah subhanahu wata'ala ke cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullah. Duk waɗanda suke cutar da Allah, suke saba ma Allah wa rasul, suke cutar da Allah kuma da manzonsa, la'anahumullahu, Allah ya tsine masu albarka, tsinannu ne, la'anannu ne. Yan masu albarka, aya ta gaba Allah subhanahu wata'ala ke cewa wala in sa'altahum la yaqulanna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul la ta'taziru. Allah subhanahu wata'ala ke cewa wato waɗanda qul abillahi wa rasulihi wa ayati kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kace musu da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah za ku yi ma izgili, kaga kowane daban. Allah, manzon Allah, ayoyin Allah. Duk ɗaya daga cikin ma izgili ka kafirta bayan da kana da imani. Naka shine na ce wato in sa'alta la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Daka duk mutumin da ya ma manzon Allah izgili, ya riƙa cewa wai maganar shi maganar ƙato ce, ana cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa maganar ƙato, yana manzon Allah izgili, to yana da aza, ya kafirta in ji Allah. Allah ka tsare mu. Suratul Tauba aya ta 64 da 5. Aya ta gaba Allah subhanahu ta'ala ke cewa wa yawma ya'addu az-zalim ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila wato laqad adallani ba'da adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Ranan kiyama duk wanda kaga yana da na sani yana cizon yatsa bai bi annabi Muhammad ba, in ji Allah subhanahu ta'ala. Rana ce ya addu zalimu, kuma duk wanda bai bi annabi bai koyi da annabi, alqur'ani ya ce azzalimi ne shi. Ranar da azzalimi, waye azzalimin? Wato yake cizon yatsa shi yana da na sani yana kaico cikin hilin altashin alkiyama, taron alkiyama. Ya ƙulu yana cewa wato ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, ya kaico na inda na bi hanya annabi Muhammad. Kaga bai ce ba ya laitani takhastu ma'al qur'ani sabila. Bin alqur'ani gaskiya ne, amma bai isakka sai ka gama da bin hanya annabi. Ma'ar rasuli sabila, ya kai cona da na bi hanyar annabi. Hanyar annabi kuma shine alkitabu was sunna. Alqur'ani ka bi shi, shi annabin ya fasarta ma, ka yi koyi da shi, shine sabilikin shi. Da haka nan yake cewa ya kai tona inda na sani da ban riƙiwa ne abada ɗai ba na tahi tare da shi. Hakika ya ɓadda ni, wato ya halakar da ni, ya ɓadda ni daga ambato bayan wato ya zo mani, wa'azi ya zo mani, amma ya sa wato ya hana ni bin hanya, ya hana ni bin wa'azi, ya hana ni bin alƙur'ani, hakikanin bin alƙur'ani wanda yake bisan hanyar annabi. Da haka nan wanda ya riƙe mai tatsi ne ya raba shi da hanyar annabi, ya ce mai addu'ar alƙur'ani ba sai an koya koma ga hanyar annabi an yi koyi, to zai yi da na sani, inda ya sani da ya bi hanyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka nan yan uwa masu albarka, duk mutumin da ya saki hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta bi hanyar wani mutum ko ma waye, ranar kiyama sai ya ciji ya tsaya ce ya kai ne inda ya sani da bai bi wani ba, ya kauce, ya kautar da shi daga bin hanyar annabi Muhammad. Da haka mu annabi Muhammad ya ishe mu, mu bi Allah, mu bi manzon Allah, mu bi littafin Allah, mu bi maganganun manzon Allah, ya ishe mu. Ya ishe mu shiga aljanna, kuma shine addini, rishin kai gare shi bata ne, ƙetare shi bata ne. Aya ta gaba, duk wanda ka gani cikin wuta ranar kiyama yana hargowa yana kuka, to bai bi annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula. Ranar da za a riƙa jujjuya huskokinsu cikin wuta, suna cewa ya kai mu, inda mun sani da mun yi da'a ga Allah, da mun yi da'a ga manzon Allah, da sun bi alkitabu wa sunna, da sun bi ati'ullah wa ati'ur rasul. Kenan rashin bin alqur'ani da sunna da bin Allah da annabi shine ke kai mutum wuta. Duk wanda ka gani cikin wuta bai bi Allah da manzon Allah ba, yanzu alqur'ani ga yana. Aya ta gaba, yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wataala ke cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah shine wanda ya aiko manzon shi da gaskiya da abin bil huda da shari'a, wa dinil haqq da addinin gaskiya. Ya kai dan tatsi ne. Allah ce shi ya aiko annabin shi da shari'a, ba cewa huwa allazi arsala qur'anahu bil huda ba, la, arsala rasulahu bil huda. Nan an keɓe annabi shi kadai.
Kai da kake tawili da an ambaci annabi ka ce Qur'ani ake ni, an ce Allah da annabi ka ce Alqur'ani ake ni, to nan an keɓe annabi shi kadai. Allah shi ne wanda aiko manzon shi da shari'a, shi ya zo da shari'a. Duk wanda bai tai wajen manzon Allah an so ba, ɓatacce ne shi. Wa dinil haqq, Allah shi ya zo da annabin rahama, shi ya zo da addinin gaskiya. Sai ka tai wurin shi ka an so, sai ka yi addini irin nashi. To da haka duk wanda ke son addinin gaskiya kar ya ɓace, to yi addini irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ke son ya zama shiryayye ba ɓatacce ba, to ya zo yi addini irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya samo samfarin addinin shi daga wajen manzo. Shi ya zo da shirya da addinin gaskiya. Da haka nan waɗanda suka tsaya suka toge suna biyo wasu, ba su kai ga bin annabi ba, to ba su kai ga addini ba na gaskiya. Waɗanda suka tsallake annabi, to sun tsallake addinin gaskiya, sun shiga daji. Yawa masu albarka, aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ke cewa fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Idan har ba su karɓa maka ba ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ba a ce ba fa in lam yastajibu alqur'ana ba, kai annabi Muhammad wanda ka kira matuƙar bai ansa ma ba, duk abin da kace yayi shi, wanda kace ya bari ya ƙi bari, to ka sani ba abin da yake bi sai son zuciyar shi. Aya ta gaba, yan wana masu albarka, Allah yana cewa wato yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asawar rasula law tusawwa bihumul arda wa la yaktumuna Allah haditha. Ranan kiyama rana ce radda yawma idin yawaddu alladhina kafaru, kafirai za su yi guri, za su yi hwata, su yi nema inda zai samu. Waɗanda suwaye kafiran? Wanda suka yi kafirci kuma su wa asawar rasula, suka saba manzon Allah. Ban san saba manzon Allah ba a duniya kamar wanda ya ce maganan manzon Allah ma haramun ce. Da haka ka yi aiki da maganan manzon Allah ka yi haram. Ban san fajiri, fasiki, kafiri kamar da kita maganan manzon Allah haramun ce. Law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. Sai mutumin yayi gurin inda ƙasa ta ribta da shi, ta abin nan ta shahi da shi. Yan wa masu albarka, aya ta gaba, Allah subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga shugabanni daga cikin ku. Za mu zo ga suwa ne ulul amri zuwa gaba. Da haka nan Allah ya kira a yi da'a gare shi, a yi da'a ga manzon shi. In dai alƙur'anin kake bi, to shi alƙur'anin shi ya ce ka yi da'a ga manzon Allah. Ba za ka yi ba bayan ka ce alƙur'ani kake bi? Aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa. Aya ta 61 suratul Nisa. Allah ce idan aka ce musu ku zo zuwa ga Allah, ku zo zuwa ga manzon Allah, za ka ga munafukai yasudduna al-Qur'an la yasudduna anka sududa. Za ka ga munafukai suna kangewa daga abika, daga ai koyi da kai, daga ai maka da'a, suna kangewa kangewa. Haka duk mutumin da ke hana mutane su bi manzon Allah, su mai da'a, su yi aiki da magana ce, Alƙur'ani ya ce manafuki ne, manafuki ne. Ra'aital munafiqin, ba mai kange mutane daga manzon Allah sai munafiki. Ba mai hana abi annabi, ya hana ayi aiki da maganan manzon Allah sai munafiki, in ji Alƙur'ani mai girma. Haka nan aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wato wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hayyadu suratul Nisa aya ta 69, Allah ce ya ce duk wanda ya da'a ga Allah da wanga manzan, to waɗannan su ne waɗanda Allah ya ni'ima gare su, wato ranar kiyama za su haɗu tare da Wato annabawa da siddiƙai da salihai da shahidai, wannan wato wa hasuna ula'ika rafiqa, ka zama tare da waɗannan su zama su ne abokan zamanka. Kai wannan wato abokan zama sun yi kyawu. Menene za ka yi ka zama tare da annabawa tare da ranar alkiyama? Shine wato shine yin ɗa abu biyu ne kaɗai. Man yuti Allah war rasul bi alif wallam, ko ma wane ne ɗa'a ga Allah da wanga manzan annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To ranar kiyama su ne za su tashi, waɗanda suna su ne wanda Allah ya yi ma ni'ima, wanda suka bi Allah, ba suka bi Allah kaɗai ba, a'a, suka bi manzon Allah, suka bi alƙur'ani, ba bin alƙur'ani kaɗai ba, suka bi maganan manzon Allah. Ban san yanda za a yi ba ka ce kana ma mutum ɗa'a, amma kai a wurinka aiki da magana ta ma haramun ne. Ban san yadda za ka yi kama mutum ɗa'a ba, amma wai magana ka yi aiki da maganar shi ma wurinka haramun ne, wai kuma kana ɗa'a gare shi. Ƙarya tsiya kake, arnan banza. Haka nan Allah subhanahu ta'ala ke cewa man wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Idan kana so ka zama wali, to abu biyu ne za ka yi: ka bi Allah, ka bi manzon Allah, sai ka zama tare da salihai. Idan kana son Allah ya haɗa ka tare da waliyai ranar alkiyama, su ne salihai, to abu biyu ne za ka yi, ba bid'a ce za ka yi, ba ɗariƙa za ka ƙirƙirowa ba, a Allah ne da manzo za ka bi. Kar ka kasa kai ga addini ko ka tsallake addini. Duk wanda ya tsallake bin Allah da manzon Allah ba zai tashi tare da annabawa ba, ba zai ko ya kasa kai ga bin Allah da manzo ko ya tsallake, ba ya tare da annaba. Shine mafhumul mukhalafa. Ba ya tare da annabawa, ba ya tare da siddiƙai, ba ya tare da shahidai, ba ya tare da salihai ranar kiyama. Aya ta gaba Allah ke cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi wanga manzon, akwai alif wallam, man yuti'ir rasul, duk wanda ya bi wanga manzon, faqad hadda harfu taqiq, haqiqa ya bi Allah. Duk wanda ya ma wanga manzon da'a, shine Allah ya ce in kama manzo na ga yanan da'a, to ni kama. Sai ka ce alƙur'ani kake bi, shi alƙur'anin ya ce mai alƙur'anin ya ce idan ka bi manzon Allah ka bi Allah. Na aza shi bin alƙur'anin yin ɗa'a ne ga Allah ko? Domin ka yi ɗa'a ne ga Allah kake bin alƙur'ani. To shi alƙur'anin sai ya ce idan shi wanda kake mai alƙur'anin ya ce ka bi manzon shi, shi ne yin ɗa'a gare shi. Ba san yadda za a yi ba ka ce ka bi manzon shi, wato kuma ba ka ƙaunan maganarsa, kai wurin ka aiki ma da maganar shi haramun ne. Bai ce ba man yuti qur'ana faqad ata Allah kadai ba. Man yuti'ir rasula, nan manzon Allah aka keɓa shi kadai, aka ce sai ka bi shi ne kai da'a ga Allah. Mafhumul mukhalafa kenan, duk wanda bai bi manzon Allah ba bai da'a ga Allah ba, duk wanda bai da'a ga manzon Allah ba Allah ba ya ƙauna da'a tai. Duk wanda bi alqur'ani kadai ya kibin manzon Allah, Allah bai ƙaunar da'a shi. Aya ta gaban wa masu albarka, Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wa man yushaqiqil qur'ana ko wa man yushaqiqir rasula, wato yushaqiqi ar-rasul fi shiqqin wa huwa fi shiqqin akhar. Wani duk wanda ya saba ma manzon Allah ya zama shi daban manzon Allah daban, shine yushaqiqi, ya saba ma manzon Allah, ya ƙi yin addini irin nashi, shi daban manzon Allah daban. Abinda zai gane da kai haka nan ne, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai bi hanyar da ba ita ce mu'minai suka bi ba. Mu'minai na ƙwarai su suna tare da annabi fi kulli shay, shi kuma sai ya saba ya bi tashi hanya ba hanyar mu'minai ba. Duk muminai hanyar su guda, sun yi ittifaki wurin bin annabi da bin hadisan annabi.
Ijma'i ne na musulmin duniya. Sai ɗan tatsi ne ya ce shi ba zai bi ba, ba ya bin magana annabi, shi wurin shi ma aiki da magana annabi haramun ne. To nuwallihi ma tawalla, za mu jibantan mai abin da ya jibinta, wa nusulihi jahannam, mu ƙona shi da wutar jahannam. Nan idan kai ɗan bid'a ne, duka sahabbai annabi suka bi, addini irin nashi suka yi, kai sai ka ce a'a, ba irin nashi za ka yi ba, akwai wasu masu wasu hanyoyi da dole sai an bi su, yaƙin nan wai a zo a gama da na annabi. To ka kauce daga hanyar annabi, Allah ka tsare mu. Dan wa masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wa hadharu, kuma ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku kiyaye wannan abu biyu, ku kiyaye da bin su, su ne hanyar tsira, saɓa musu shi ne hanyar halaka. ‘Yan masu albarka, abu na gaba, ‘yan masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala har yau yana cewa wa ati'u Allah wa ati'ur rasula in kuntum mu'minin, kuma ku bi Allah, ku bi manzonsa in dai kuna da imani. Abu biyu za ku bi, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. In duk wanda ke da imani, an ji alƙur'ani, haka za yi. Kai ɗan tatsi ne, kai sai ka ce ba sai ka bi manzon Allah ba, dabban san yadda za a yi ka bi mutum ba, ba ka aiki da magana tai, kai wurin kama aiki da magana shi haramun ne. Ƙarya tsiya ce. Duk wanda ke wannan magana, da ɗalibai ne za su ce ba su aiki da magana tai, da mata tai za su ce aiki da magana shi haramun ne, da ‘ya'ya ne za su ce aiki da magana shi haramun ne, ya yarda suna mishi ɗa'a? A'a, to sai annabi. Yawa masu albarka, aya ta gaba, Alƙur'an mai kira ke cewa qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, ka ce musu ku yi ɗa'a ga Allah kuma ku yi ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine duk wanda ya ɗa'a ga Allah, ya ɗa'a ga manzon Allah, bi alƙur'anin Allah, bi maganganun manzon Allah, waɗanda su ne fasara na alƙur'ani, su ne bayani na alƙur'ani, su ne bayani na musulunci, su ne duk abin da musulmai ke so na bayani, ya musu bayani. To shi ne kan addini, kuma shi ne ya bi Allah. Yawa masu albarka, har yau aya ta gaba, alƙur'ani mai girma yana cewa la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a'i ba'dukum ba'da, kar ku sanya addu'an manzon Allah kamar addu'ar sashen ku da sashi, ba ɗai kuke ba. Naka sai arne kafiri ke cewa da annabi da kowa duk ɗai ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma wanda ya kowa daraja, wanda Allah ya zaɓe shi da kowa. Da haka nan Allah subhanahu wata'ala, malamai suka ce du'a'ar rasul, la taj'alu du'a'ar rasuli, kar ku yarda ku yi aikin da har annabi Muhammad zai tsine muku albarka, yi muku mummunan addu'a a kanku. Kar ku yarda kowane irin nau'i na kira, kar ku yarda ku riƙa kiran annabi irin kiran da kuke masashe da sashe, ko ku yi aikin da annabi zai muku muguyan addu'a, zai kiran Allah a kan ku, ko ku riƙa kiran annabi kira irin wanda kuke ma junanku. Kaga yana ana kiran annabi ko har ma an sa doka. Na'am. Aya ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ke cewa, wato abin nan, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku masu imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kar ku ɓata ayyukanku. Duk wanda bai bi waɗannan ababen guda biyu ba, aikin shi ya rushe. Idan ka ce kai an ce ka bi abu biyu, kai sai ka ce ɗaya za ka bi, to aikinka ya ɓaci. Rishin duk wanda bai bi annabi Muhammadu ba, dama aikin shi ɓatacce ne, domin ba ka iya yin aiki gyararre sai ka bi annabi Muhammadu ya koya ma ka yi irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa masu albarka, aya ta gaba Allah ke cewa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Duk mutumin da yake saba ma Allah, yake saba ma manzon Allah, Yake ƙetare dokokin Allah, to Allah zai shigar da shi wuta, zai tabbata a ciki har abada, wuta mai muni, wuta ta azaban wulakanci. Aya ta gaba Allah ke cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk mutumin da ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah, ban san saba ma manzon Allah ba irin ka ce wai maganar shi haramun ne. Da haka nan Allah ce haƙiƙa ya ɓace ɓata mabayyani. Duk mutumin da ya zama aikin shi saba ma Allah da saba ma manzon Allah, ya ɓace ɓata bayyanan ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nan Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, Suratul Jinni aya ta 23. Ko ma wane ne ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah, to lalle yana da wutar jahannama, zai dawwama a ciki har abada. Lakin wani masu albarka, kaɗan kenan daga cikin ayoyi masu bayani akan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan in Allah da darasi na gaba shi zai zo mana da bayani wato na matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da addinin Allah, addinin Musulunci. Wai ana iya yin addinin Musulunci ba tare da an yi koyi da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam? Shine darasinmu na gaba. Wai da gaske ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne mana tilawa ita kadai kawai, mu saurari karatun Alkur'ani mu koya shi kenan ya tahiya ta mu za mu koya ma kanmu yin aiki da Alkur'anin? Cikin darasinmu na gaba insha Allah za mu ji wai shin yaya ne wato Alkur'ani ya zo da cewa annabi ne mai shin wai ɗan tatsi ne? Cikin Alkur'ani ne suka gano ba sai an koyi musulunci da Alkur'ani ba, a cikin Alkur'ani suka gano? Darasinmu ne na gaba zai bayyana wannan insha Allah. Wato za ku gani ƙarya suke, babu inda Alƙur'ani ya ce wato aiki da maganan manzon Allah haramun ne, sai ma inda Alƙur'ani ya cilatta yin aiki da maganganun ma'aiki, ya cilatta bin Annabi sallallahu ya cilatta koyi da Annabi wato sallallahu ya cilatta in dai musulunci za ka yi sai ka koyo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Shine karatunmu na gaba insha Allah. Allah ya.